Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi kashi na 32. Na marubuciya Binta Umar Abbale wanda yake zuwar muku daga Dausayi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Munira ta ce, yanzu dama Mama Halimatu ba ita ce ta haife ki ba? Ta ce, wallahi Munira ni ma ban sani ba sai bayan mutuwarta. Munira ta ce, Ubangiji Allah ya ji kanta, halinta na gari ya bi ta. Amma fa ƙawata, Abba Abbas ya yi masifar bani mamaki. Lallai, shi ko kunya bai ji ba ya zo ya wani aure ki saboda son kai. Ai wallahi idan ni ce ba zan yarda ba. Gaskiya an cutar da ke. Naja'atu zuciyarta ta sake karyewa tana zirarar da hawaye ta ce, Munira, na rasa wani mataki zan ɗauka. Wallahi mutumin nan ya nace min duk wani wulaƙanci da iskanci na yi masa. Kamar ma ya ƙi ya yi zuciya ya sake ni. Munira ta ce, ki ci kwalarsa kawai, in ta kama ma ki zazzage shi. Na san zai sake ki idan kika yi masa haka. Naja'atu shiru ta yi tana nazarin maganar. Anya kuwa za ta iya cin kwalar Abba Abbas? Ta ce, Munira, ba zan iya yi masa haka ba, yana da babban matsayi a zuciyata. Ba zan tozarta shi irin wannan ba. Munira ta ce, to shi kenan, wace shawara kika yanke? Ni dai idan za ki ɗauki shawara ta ki yi masa haka. Ta ce, idan na yanke shawara zan yi miki waya. Ta ce, to shi kenan. Ni kuwa ina Salim? Kuma yaya da ya ji faruwar wannan al'amarin? Murmushin takaici dai ta ce, ya shiga tashin hankali da farko, amma yanzu gani ne kamar ma ya daina suna tunda har yake iya kira na da antinsa. Munira ta ce, lallai Salim gaskiya bai yi adalci ba, amma babu komai. Ko da bai aure ki ba, ai idan kin fito ba za ki rasa saurayi mai jini a jika ya aure ki ba. Alhamdulillah kina da kyau da duk siffofin da ake so a jikin mace. Wallahi akwai wani abokin Muktar wanda zan aura kenan, ɗan gayu ne sosai, sunansa Kamis. Yana da hankali da nutsuwa ga kuma kuɗi da duk abin da mace take buƙata. Insha Allahu zan haɗa ki da shi, na san da ya ganki zai so ki tunda kin cika mace. Najatu ta ce, ni yanzu babban buri na na rabu da auren wannan tsohon. Saboda na tabbatar da cewar ba zai yi wani nauyi ba. Zan samu daidai da ni na aura. Munira ta ce, to shi kenan, ina sauraron ki, idan kin yanke shawarar sai ki kira ni ki faɗa min, ni kuma zan taimaka miki saboda darajar ƙawancenmu. Ta ce, to na gode ƙawata, sai kin ji ni. Salama suka yi da juna, ta kashe wayar tare da ƙurawa ƙasan kafet ɗin ɗakin ido tana tunanin shawarar da za ta yanke wa kanta. Anti Maryam ce ta shigo ɗakin ta ganta ta zabga tagumi don gabaki ɗaya ma bata san ta shigo ɗakin ba. Anti Maryam jikinta ne sanyi, ta tsira mata ido, cikin zuciyarta ta ce, ko dai yarinyar nan da gaske take yi da maganar da ta zo mata da shi. To idan ba haka ba me zai sanya ta ta shiga damuwa irin haka? Gaskiya to idan ya kasance gaskiya ne yarinyar za ta shiga damuwa. Tunda ta lura ba ta da haƙuri ta wannan ɓangaren kuma tana da ƙarfin sha'awa. Tabbas kuwa tunda har ta iya zuwa ta faɗa mata maganar abin na damunta, saboda haka za ta yi dabarar faɗawa mai gidanta ta ji abin da zai ce. Zama ta a kusa da ita ta dafa kafaɗarta a sanyaye ta kira sunanta. Ta jiyo ta kalle ta, idonta na ƙoƙarin kawo ruwa. Anti Maryam ta ce, ki daina kuka kin ji ko? Jikina kuma ya yi sanyi yanzu da na ganki cikin damuwa, tabbas hakan tana iya kasancewa. Gaskiya ne. Insha Allah idan Abba Magaji ya dawo zan faɗa masa abin da yake faruwa. Sai mu ji abin da zai ce akan matsalar abokin nasa. Ke kuma dan Allah ki daina wannan kukan da kike yi, ita mace da kawaici da haƙuri aka santa. Dan ta ƙara tunzura Anti Maryam ɗin ta ce, ni wallahi anti ba zan iya haƙuri na jure ba. Ni ba ni da haƙuri ta wannan ɓangaren, kawai a san yadda za a yi. Anti Maryam ta ce, ni abin da yake bani mamaki a nan, kin ce ba kya son sa. To ya aka yi kike sakin jikinki da shi har wata mu'amala take shiga tsakaninku? Kike jin daɗi wanda har kike ganin kamar yana cutar ki. Ta ce, anti shine kullum sai ya zo ya yi wasu abubuwa wanda suke sawa hankali na yana tashi. Ni wallahi da baya taɓa min jikina ba zan damu ba. Amma kullum sai ya yi ta damuna, ni kuma na kasa haƙuri. Anti Maryam ta ce, Tom, magana dai ta wuce, ki ja bakin ki ki shiru. Kada ki faɗa wa kowa kuma kada ki saki Halisa ta sani. Dan za ta yi farin cikin hakan, ki ci gaba da bashi kulawa. Insha Allah idan ba shi da lafiya to zai samu sauƙi. Ai kowace cuta na da maganinta. Shiru ta yi kawai Anti Maryam ta ci gaba da yi mata nasiha gami da koya mata dabarun zama da miji da kishiya. Naja'atu jin ta kawai take yi domin ita ta riga da ta gama yankewa kanta hukunci. Sai bayan la'asar ta koma gidan nan ta tarar da wata dattijuwa a zaune a falo ita da su Sadiqa.
Ta zauna kan kujera tana fuskantar matar, suka gaisa a nitse. Matar ta ce, "Sunana Larai, daga gidan Hajiya nake. Ta sa aka kawo ni nan gidan domin na dinga taimakawa matan gidan da aikace-aikace." Sai da matar ta yi mata bayani sannan ta gane cewar mai aiki aka kawo musu. Ta ce, "To sannu da zuwa, Allah ya ba mu haƙurin zama da juna." Matar ta ce, "Amin ya Allah." Ta ce, "Ina kayanki suke?" Larai ta ce suna can wani ɗaki a harabar gidan Hajiya. Ta sa an kai min can, ta ce can ne masaukina. Ta ce, "To hakan yaya, Allah ya taimaka." Larai ta ce amin. Halisa ce ta fito daga ɗakin ta, ganin Naja'atu da Larai suna hira sai ranta ya ɓaci. Ta kalli Larai fuska a ɓace, dama can Halisa akwai girman kai. Ta ce, "Yana da kyau ki shiga kicin ki fara aikin ki ko?" Larai ta miƙe da sauri tana faɗin, To Hajiya, a nuna min kicin ɗin." Ta ce, "Mu je na nuna miki yadda ake amfani da komai." Larai ta ce to. Kicin ɗin suka nufa, Naja'atu ta bi su da kallo tana girgiza kanta. Halisa ba 'yar gidan uban kowa ba, amma dan kawai tana auren mai kuɗi sai shegen girman kan tsiya. Tsaki ta ja ta kalli Musaddiq da ke mata magana, ta ce ba gidan Alhaji na je ba, gidan Anti Maryam na je. Yaron ya ce, "Da kin sani kin je da ni, yaya Naja'atu." Ta ce, Wani weekend ɗin sai ku tambayi abban ku, ku je ku yi na a can." Mufida ta ce, "Ai kuwa za mu tambaye shi." Ta kalli Halisa da faɗin, "Saddiƙa, ya hannunki?" Yarinyar ta ce, "Hannu ya warke, kin ga yanzu ina iya amfani da shi ba tare da na ji zafi ba." Tana ƙoƙarin miƙewa ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi." Ɗakin yaran ta nufa. Ta shiga wanka ta fito ɗaure da zanin atamfar jikinta. Jakar kayanta ta buɗe ta ga babu, duk ta sanye su. Sai ƙananu irin na kanti, sai dogayen riguna. Ita kan ba za ta sa doguwar riga ana zafi ba. Riga da siket ta ɗauka ta sa a jikinta. Ta gyara gashinta ta sa masa rifam. Ta gaji da rashin kitso. Tana ganin dole ta tambaye shi zuwa kitso, kanta kusan satinsa 2 a tsefe. Gashi tubarkalla tana da gashi babu laifi. Ɗan kwalin abaya ta ɗaura a kanta ta zauna tana haɗa kayanta da na yaran wanda suka yi dauɗa. Ta fito falon tana kallon Mufida ta ce, "Ki je bakin gate ki ga idan mai muku wanki na nan ki ce ya zo ya ɗauka." Yarinyar ta ce to. Da sauri ta miƙe za ta fita, Halisa ta fito daga kicin ta ce, "Ke, ina za ki je?" Ta ce yayin Naja'atu ta ce na je na kira Yunusa mai wanki. Cikin tsawa ta ce, "Koma ki zauna, idan ita ba za ta je ba to ta aiki wanda take da iko da su." Yarinyar ta kalli Naja'atu da ke tsaye tana kallon su, jikinta a sanye ta je ta zauna saboda tana masifar jin tsoron momin nata, tana kuma tsoron irin dukan da take mata. Sadiqa ta miƙe ta nufi ɗakinsu ta sako hijabinta ta nufi ƙofar fita. Naja'atu kuwa murmushi ta ta zauna kan kujera da faɗin, "Allah ya sa ni ma na haifa kafin ki haifa, balantana ki yi min gori, ina da masu share min hawaye ehe." Halisa na jin ta yi mata banza, so take kawai mai gidan ya dawo ta ga irin hukuncin da zai yi wa yarinyar na fita ba tare da saninsa ba. Kuma ta san ya tsani yawo, komai shirin da kuke da shi kukan iya ɓatawa da shi idan ya ji maganar zuwa unguwa. Shi yasa ita ma bata fiye zuwa sabgogin danginta ba saboda ƙullen da yake musu. Larai tuwo ta yi musu na farar shinkafa, ya yi kyau sosai, ga lafiyayyiyar miyar busasshiyar kuɓewa da ta ji nama da daddawa da kayan ƙamshi. Cikin nutsuwa ta shirya musu gurin cin abincin, ta yi musu sallama ta nufi masaukinta. Halisa kuwa zuwa aka yi aka cancaɗo ado da wani uban material mai tsadar gaske. Sai dai an yi masa banzan ɗinkin riga da siket ne, duk an tsaga shi. Hannun riga mai tsayi da gajere ta sa. Ta sa turare mai ƙamshin gaske, falon ta fito tana shan ƙamshi. Naja'atu da yaran suka bi ta da kallo, Naja'atu kallo guda ta mata ta ɗauke kanta tana ƙunshe dariya. Halisa ta lura da ita sai ta share ta ta zauna kan kujera, haɗi da ɗaukar remote tana dannawa. Yaran kuwa motsin kirki sun kasa yi, wanda da kafin fitowar Halisa hayaniya suke akan fim ɗin da suke kallo. Amma zamanta a gurin duk ya sa sun shiga taitayinsu. Haka suna ji suna gani ta canja musu tashar da suke kallo ta mayar da shi MBC 1, tashar Larabawa. Gabaki ɗaya yaran ba su ji daɗi ba don yanayinsu sai da ya nuna. Naja'atu ta kalle ta a daƙile ta ce, "Kallo fa suke, za ki ɗauke musu. Don Allah ki mayar musu su ƙarasa." Halisa ko kallon ta bata yi ba, ta ci gaba da kallon diramar da ake yi a tashar MBC ɗin. Naja'atu ta miƙa hannu za ta ɗauki remote ɗin. Ta wani fuske hannunta ta ɗauke remote ɗin ta riƙe a hannunta. Naja'atu ta ce, "To, ikon Allah, kina iko da abin da ba naki ba. Kayan kallon nan fa ba daga gidanku kika zo da shi ba, mai gidan ne ya siya ya ajiye domin ‘ya'yansa. Kawai kuma sai ki dinga ƙuntatawa yara kina son zuciyarki." Halisa ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Ki ci gaba da zagi na kina mun rashin kunya, za ki gane baki da wayo wallahi." Naja'atu ta ce, "Babu wani zan gane ba da wayo, ai gaskiya na faɗa miki. Dama ni tuntuni abin da yake haɗa ni da ke son kai, aikin banza kawai."
A fusace Halisa ta jiyo ta wanke mata fuskarta da mari, ta miƙe tsaye tana wani irin wuci. Ta ce, "Ke, na gaji da rashin mutuncin da kike min. Wai dan uwarki ni sa'ar ki ce?" Naja'atu ta dafe fuskarta tana kallon ta tab. Miƙewa tsaye ta yi a zafafa kawai suka ji sallamarsa a falon. Naja'atu ta fashe da kuka tana sake riƙe fuskarta da faɗin, "Kawai daga na faɗa miki gaskiya shine za ki mare ni har da zagin uwata." Ya ƙaraso gurin yana tambayar abin da ke faruwa. Halisa dai jikinta ne ya sanyi don ta kasa magana. Da ta san zai dawo da wuri to da bata aikata abin da ta aikata ba. Shi kuwa ya dawo da wuri domin kawai ya ga shin Naja'atu ta dawo gidan ko kuma tana waje. Tana kuka ta kama hanya za ta bar gurin. Hannunta ya riƙe ya dawo da ita yana tambayar ta abin da ke faruwa. Tana kuka ta ce, "Kawai daga na aiki Mufida na ce ta kira mai musu wanki ya zo ya ɗauka shine ta ce yarinyar ba za ta je ba, wai na je da kaina ko kuma na aiki wanda nake da iko da shi. Sai kawai Sadiqa ta tafi ta kirawo shi ya zo ya ɗauki wankin. To kuma yanzu yara suna kallon fim ɗinsu, kawai daga zuwan da ta zo ta canza musu tasha. Shine dan na ce ta mayar musu su ƙarasa gani sai kawai ta ɗura min ashar har da zagi na." Cikin gawurtaccen kuka ta ƙarashe maganar. Halisa jikinta ya yi sanyi. Lallai yarinyar nan ta gawurta gurin iya sharri. Yanzu da me za ta kare kanta? Ji ta gwiwarta ta yi sanyi. Babu walwala a fuskarsa ya kalli Halisa da faɗin, "Wai me yasa ke ma da girman ki ke mai da kanki yarinya? Akwai TV a ɗakin ki, me zai sanya ba za ki je can ki kallon ki ba? Sai kin zo kin takura wa yara, kuma idan na yi magana ki ce ina fifita yara a kanki. Ke abin da kike yi ya dace kenan?" A sanye ta ce, "To ni dai ba ni da abin da zan ce a nan gurin. Shiru shi ya fi. Shiru kawai shi ya fi min alkhairi, amma duk abin da yarinyar nan ta faɗa maka to ƙarya take yi tunda ta dawo daga yawonta. Take zagi na, dama kuma na faɗa maka tun kafin ta fita ta fara, to ina tunanin inda ta je an zuga ta shi yasa ta shigo da neman fitina, kuma ni ba zan zauna na takura wa yaranka ba, ka yi haƙuri. Tana gane maganar ta bar gurin tana mamakin yadda al'amarin ya juye kanta. Tana so ya dawo gidan ta ga irin cin mutuncin da zai yi wa yarinyar. Sai ga shi al'amarin na nema ya dawo kanta. Ai kuwa dole ta lallaɓa kada ya kunyata ta a gaban yara, shi yasa ta yi gaggawar barin gurin. Halisa na barin gurin ya shiga bin jikin Naja'atu da kallo, dressing ɗin da ta yi masa kyau. Komai na jikinta ya fito kuma yau ba ta sanye da hijabi. Ganin yana kallon ta ga yara a zazzaune sai ta yi saurin zama kan kujera tana ɗauke kanta. Shi ma da sauri ya bar gurin gudun kada yaran su fahimci wani abu. Mufida ce ta ɗauki remote ɗin ta yi saurin mayar musu da MBC 2, tashar da suke kallo, suka ci gaba da kallon fim ɗinsu. Halisa da ƙyar ta iya bin sa ɗakinsa ta taimaka masa yi wanka ya shirya. Ya shirya jikinsa suka zauna suna mayar da maganar abin da ya faru, ita dole sai ta wanke kanta ta ɗora laifin abin da ya faru akan Naja'atu. Shi kuma ya kasa fahimtar ta. Shi fa ba zai fahimci komai ba matuƙar magana ta kasance akan yaransa. To yakan iya ɗaukar mataki mai tsauri akan koma waye. Lallai Abba Abbas kana da son ‘ya'ya da yawa. Halisa da ta ga ya kasa fahimtar ta sai kawai ta bar maganar ta shiga faɗa masa zuwan mai aikin da Hajiya ta turo. Ya ce, "To alhamdulillah, na ji daɗin zuwanta, kowa sai ya huta. Dama da ke da Naja'atu dukkaninku kuna ganin ƙyashin kulawa da yaran. Wannan kuwa kuɗi zan biya ta, na san za ta kula min da su." Halisa ta riƙe bakinsa tana kallon sa da mamaki a tare da ita ta ce, "To me kuma ya zafi da faɗin wannan maganar?" Ya ce, "Duk maganar da na faɗa a kanku ai ba ƙarya ne ba. Ke ‘yar da kika haifa ma baki nuna kulawarki a kanta ba. To akan wa za ki nuna?" Halisa gani yana nema ya mayar da abin rigima sai ta shiga bashi haƙuri wai ya bar magana. Kada ta yi tsayi, ita dai ta san tana iyakacin bakin ƙoƙarinta akan yaran. Kuma ta san Allah ya san zuciyarta. Jinta kawai yake saboda halinta sai da ya faɗa ta saboda halinta sai dai ya faɗa wa wani. Idanunta ne suka sauka kan ledojin kayan lefen Naja'atu da suke ajiye a gefe guda, ta ce, "Wai wannan yarinyar ba za ta ɗauki kayanta ta kai ɗinki ba?" Ya ce, "Ta ce ba ta so, ki kwashe ki ba wanda ya dace. Kafin mu tafi Umara za mu je da ita ta duba duk abin da take so." Halisa zugum tai tana kallon sa cike da mamaki. Ta ce, "Yanzu me ya laifin kayan nan da za ta ce ba ta so? Kai kuma za ka biye mata, wallahi ka dinga amfani da kuɗinka a inda suka dace." Cike da kishi ta faɗi maganar. Ya ce, "Duk da ban san kayan mata ba, na duba na ga kayan na gane ba su da kyau da quality. Saboda haka tunda ta ce ba su yi mata ba dole a canja mata wasu. Tunda haƙƙinta ne wannan, kuma ni na ce ki ba wa mabuƙata ko a cikin danginki ne." Halisa sai ta ji maganar tasa kamar da akwai cin fuska a cikinta, ikon Allah lallai yau ya shigo gidan da son ya ci zarafinta. Don haka sawunta a likkafa ta fita ta bar masa ɗakin.
To dama wa ya faɗa miki kullum ake kwana a gado? Halin namiji ai ya fi dubu. Yau zuma gobe maɗaci haka suke. Komai asirinki idan wani namijin ya birkice miki sai kin rasa yadda za ki yi. Gwara ma ki daina asirin, shi zai fi miki alkhairi. Ɗaure da alwala ya fito ya same su a zaune a falon. Naja'atu ta sake sai dariya take ita da yaran. Ya kalle su yana jin daɗi a ransa, a duniya yana so ya gansu suna walwala. Ya ce ku tashi ku je ku yi sallah. Da sauri suka kashe TV ɗin. Shi kuma ya kama hanya ya fita da niyyar shiga masallaci. Sai da ya sallar isha'i ya shigo, kai tsaye gurin cin abinci ya nufa. Naja'atu da yaran suka bi bayansa suka yi zaune suna jiran Halisa. Tana ɗaki ta ki fitowa sai haushi take ji. Ya kalli Mufida da faɗin ta je ta kira ta. Yarinyar ta fito ta zauna tana kallon sa. Ya ce wai ga ta nan zuwa. Suka ci gaba da zaman jiran fitowarta, bata fito ba. Ya kalli Naja'atu da faɗin zuba wa kowa abincinsa. Ta kuwa miƙe da sauri ta shiga haɗa wa kowa nasa. Daɗi take jin ita ma ta samu galaba akan Halisa. Tun kafin ya fara cin tuwon ya ba shi sha'awa, kuma gabaki ɗaya girkin bai yi kama da na Halisa ba. Ya ce dama da alama wannan abincin na baƙuwar da muka yi ne. Ta ce i, ni ma bayan na dawo daga gidan Anty Maryam na tarar da matar, ta ce sunanta Larai daga gidan Hajiya. Ba tare da ya ce komai ba ya bismillah a natse ya fara cin abincin. Gaskiya ya ji daɗin abincin matar sosai. Ashe Halisa bata iya komai ba. Haƙuri kawai yake, amma yanzu tunda ya samu mai aiki dattijuwa wacce ta iya girke-girken zamani da na gargajiya, to ya san matsalarsa ta ƙare. Har suka kammala cin abincinsu Halisa bata fito ba, tana ɗakinta a kwance, abin duniya ya ishe ta gabaki ɗaya, bata yi tsammanin al'amarin zai kasance haka ba. Ita abin da ta so shine yana dawowa ya ci mutuncin yarinyar ko kuma ya ce ta koma inda ta fito kamar yadda ya saba yi mata a duk lokacin da ta fita ba tare da izininsa ba. To tana dawowa ko zama baya bari ta yi, zai ce ta koma inda ta fito. Sai ta yi kuka ta ba shi haƙuri sosai tukunna yake barin ta ta shiga gida. Abin da kuma ya sake hasala mata zuciyarta shine ganin kwata-kwata da ya shigo gidan bai yi maganar ba. Ballantana ya yi wa yarinyar faɗin fitar da ta yi ba tare da izininsa ba. Bayan kuma ɗazun da ta kira shi a waya ya nuna fushinsa har da cewa idan ya dawo sai ya hukunta yarinyar. Sai gashi ya kasa aikata komai a kanta. Ta tabbata idan ita ce ta fita ba tare da ya sani ba sai ya yi mata cin mutunci. Amma da yake Naja'atu ce ya kasa cewa komai. Gaskiya al'amarin ya yi masifar ɓata mata rai. Bayan haka kuma yana magana zai ɗauki yarinyar su je siyayya, ita kam ta rasa yadda za ta kamo bakin zaren. Daga aiki ya fara kyau sai ya lalace. Ta rasa wani irin sirri da asararai Baba Malam da asirai Baba Malam yake da shi wanda yake wa 'ya'yansa. Lokacin Halimatu ma haka ta sha wuya da jikinta da aljihunta. Daga ta fara ganin daidai sai aiki ya wargaje. To yanzu ma ga Naja'atu ta zo tana lalata mata aiki. Washin ya za ta yi ne? Halisa kenan. Baba Malam babu wani abu da yake wa 'ya'yansa face addu'a, ita ce maganin kowace masifa. Kuma dama waye ya ce miki asiri na tabbata? Asiri gaskiya ne tunda ya kama fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ƙarfin addu'a bai sa ya yi tasiri a jikinsa ba. Ƙarƙarin asiri kwana 7 zuwa 40 in ya lalace zuwa 40 ya lalace, shi yasa za ku ga masu yi kullum suna tafe kamar mahaukata. Sannan kuma wani lokacin asirin da Halisa ke yi wa Abba Abbas yana tasiri a kansa. Amma kuma akwai lokacin da asirin ba zai yi tasiri ba tare da shi ba. Tunda dai shi ya kasance mai yawan azkar da addu'a domin kare kansa da iyalansa. Idan haka ne kuwa yana da kyau Halisa ta gane cewar aikin banza take yi, domin kuwa asiri ba zai taɓa sanja mata Abba Abbas ba ya koma lusarin namiji kamar yadda take buƙata. Mata masu biye-biyen malamai, wallahi ku daina, ku yi wa kanku faɗa. Babu wani abu da boka ko ɗan bori zai muku a duniyar nan face abin da Allah ya muku. Su ma bokayen Allah ne ya ba su wannan ilimin domin su kauce masa. Domin sun kauce masa sun bi shaiɗan, to dama shi shaiɗan kullum tunaninsa ya za a iya janyo wani jikinsa domin ya cutar da shi kamar yadda ya yi wa Allah alƙawari. Duk mutumin da ya haɗa Allah da waninsa to ya taɓe, kuma Ubangiji ya la'ance shi. Allah na yafe wa bayinsa laifuka da yawa, amma kuma baya yafe wa bawansa idan ya haɗa shi da abokin tarayya. Allah ba shi da kishiya, shi kaɗai ne tal, saboda haka ki nemi biyan buƙata a gurinsa ko ka nemi biyan buƙata a gurinsa ba a gurin wani ko wata ba. Allah sa mu dace.
Naja'atu na ƙoƙarin barin dining ɗin ya kalle ta cikin kulawa ya ce ta koma ta zauna, yana so za su yi magana. A sanye ta koma ta zauna. Tana ɗan kallonsa. Ya ce ina fatan baki mance cewa yau kwanaki 7 ɗin da musulunci ya tanadar miki sun ƙare ba. Ta kalle shi tana ɗan nazari, ita ta manta don ba lissafawa take ba. Ya ce yau zan koma ɗakin Halisa. Insha Allahu za ku ci gaba da yin kwana biyu kamar yadda muka tsara ranar da kika zo gidan nan da sunan matata. Shiru ya yi wai ko za ta yi magana. Ta yi shiru bata ce komai ba, sai ya ci gaba da cewa saboda yawan saɓani da kuke samu da Halisa, ya sa ni yanke shawarar cewa za ki koma ɗaya ɓangaren da zama. Katse shi ta yi tun kafin ya ƙarasa ta ce, Abba, ni tsoro nake ji. Wallahi na fi so in ci gaba da zamana a nan. Ya ce ni kuma ba na son tarayyar ki da yara don saboda wata rana kada su gane wani abu. Ki koma gurinki ya fi alkhairi. Murya na rawa ta ce don Allah ka bar ni a nan ɗin Abba. Ya ce ba zai yiwu ba Naja'atu, a duk ranar girki za ki dinga yi min yawo da hankali a gaban yarana, saboda haka na yanke wannan shawara. Haɗa shi da Allah ta shiga yi kan ya yi haƙuri ya bar ta a nan ɗin. Ta yi alƙawarin za ta zauna da Halisa lafiya. Ganin tana kuka ya sa jikinsa ya sanyi ya ce to shi kenan na ƙyale ki tunda kin fi ƙaunar ki takura kanki. Har yanzu kin kasa zama cikakkiyar mace a gidanta. Ke kenan raɓe-raɓe daga wannan ɗakin zuwa wannan. Shiru ta yi bata ce masa komai ba. Ya ce insha Allah sati mai kamawa za mu je umara ni da Halisa da Hajiyarmu. Kafin mu tafi za mu je da ke Sa'ad Store ki haɗo lefanki. Sannan ke ma tuntuni na siya miki mota, ina so ne na ga kin ƙara hankali da nutsuwa. Sai na baki ke ɗin. Masu sauraro, a nan za mu dakata, ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.